Ƙasanmu Najeriya, tun kafin ƙungiyar Izala ta bayyana, babu wani abin da aka sani na saɓanin masallaci ko saɓanin gurin ibada, babu wannan. Masallatai ƙwaya ɗaya ne, shine masallacin da yake ƙarƙashin umarnin sarki da aka buɗe. Kuma babu wanda yake ƙin bin wani sallah, babu wannan. Ƙungiyar Izala daga lokacin da ta bayyana ne aka samu wannan rarraban na wannan ya ce shi ba zai bi wani sallah ba, wannan ba zai bi wani sallah ba. Kuma kafin ma wani ya ce ba zai bi ɗan Izala sallah ba, ɗan Izala shi ya ce ba zai bi ɗan uwansa sallah ba, shi ya ce ba zai bi ɗan uwansa ɗan Izala sallah ba. Su suka fara raba masallatansu tsakanin Izalan Kaduna da Izalan Jos, wanda kuma dukka an assasa su ne akan manufa ɗaya, an assasa su ne da shugabanci guda ɗaya, amma akan abin da ya shafi leadership, shugabanci, suka rabu, suka ga cewa kowa bai yarda da ma addinin kowa ba, kowa ya yi addininsa. Don haka duk lokacin da irin wannan gaban ya zo, shugabanni da 'yan siyasa da sarakuna da duk waɗanda suke da tunani su zauna su yi tunani su gane cewa daga ina ne al'umman musulmi ta fara samun rabuwan kai. 'Yan Tijjaniya tun lokacin da aka kafa MSS suke samun barazana wajen ibadunsu da faɗa. Dan duk yanda ka je ka tambaya waye ɗan Tijjaniya, alal haƙiƙa ko maƙiyin Batijjani ne, zai ce maka su ba su da fitina, babu wanda ya kai su zaman lafiya, babu kanda aka je aka same su cikin wani aiki na ta'asa ko ta'addanci ko aika aika. Duk gurin da kaga an tada fitina inda 'yan Tijjaniya a gurin, to su aka zalunta, aka ƙwace musu haƙƙinsu. Masallatan 'yan Tijjaniya da aka ƙwace ba a san adadin su ba. Kawai wani ne zai zo, yana zuwa yau, ya zo gobe, ya zo jibi, yana ɗan shara a masallaci, rana ɗaya su yi hijacking su karɓi masallacin, a yi ta fitina. Wani masallacin a rufe, wani masallacin a damƙa musu, wani masallacin da duka muna nan da shi a Bauchi. Wannan matsalolin akwai su a Kano, kwanan nan ma an yi ta yi a garin Zaria. To har ga Allah hukumomi su san su wane ne suke da ya kamata ma a ce wai batun rigima akan masallaci ko gurin ibada. Idan musulmin Najeriya, arewacin Najeriya, ya san abin da yake masa zafi, ya kamata tuntuni mun rabu da wannan rigingimu, saboda bala'in da ya dirkaki al'umma, bala'in da ya dirkaki kowa da kowa mai kan uwa da wabi. Amma har a yanzu an ce wannan masallacin ATBU, masallatai ƙwaya biyar ne a ƙarƙashin wannan MSS ɗin, kuma duk masallatan babu ko ɗaya wanda 'yan Tijjaniya suke da damar su je su yi wazifa a gurin, babu. Akwai wanda aka damƙa wa Izalar Jos, akwai wanda aka damƙa ma Izalar Kaduna, akwai waɗanda duka kuma suna ƙarƙashin leadership, shugabanci guda ɗaya ne, shugabanci shi Dr. Mansur Isa Yelwa, duk suna ƙarƙashin shugabancin sa ne. To yau kuma an ce za a yi a damƙa a ƙarƙashin Timsan, wanda su ma za su samu daman da za su na karanta wazifa. Suna mu a gurin mu wazifa ibada ne, kuma duk musulmi bai kamata a ce ya ga wazifa a matsayin ba ibada ba, dan istighfari ne, salatin annabi ne, la ilaha illallah ne, babu wani abu idan ba wannan ba. Wa ma fihi zikru shaykhi aw zikru ghairihi, babu wani abin da ya shafi ambaton kowa idan ba Allah ba. To kaga kuwa, wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Ba wani azzalimi kaman wanda ya hana a ambaci Allah a masallaci, ya hana a yi ibada a masallaci. Dan haka wannan al'amari ba al'amari ne na fitina ko tashin tashina ba, a'a, al'amari ne na shi Dr. Mansur Isa Yelwa ya ga lokaci yayi da zai ajiye aikinsa, amma su yi barazana ma hukuma, wannan ba daidai ba ne, wannan tada zaune tsaye ne, wannan fitina ne. A yi barazana akan cewa sai an kira wani, an yi kaza, an yi kaza, wannan farfagandan ya kamata a ce tuntuni an wuce shi. Ya kamata a bar ma 'yan siyasa, 'yan duniya, 'yan neman abun duniya, wanda za su tsoratar da wani domin a biya musu bukatarsu. Na ajiye mai limanci, eh, na ajiye. Kuma shi ajiye limanci kan ai ba a social media aka zo aka ce mun ayyana wani shine shugaban rukunin masallatan ATBU ba, ba a media ba ne. An baka ne abu ba mu ma san lokacin da aka baka ba. To shi fitowa da shi media na meye? Na a saka barazana ga hukuma a ga cewa wani laifi ne ko wani abu ne. To ai hukuma tana da hankali, kuma yanda kuke da bakin magana, yanda kuke da hanyar da za ku je ku yi magana, yanda kuke da yanda za ku je ku isar da saƙon ku, muna da iko. Kuma wannan abu da ka mana, mu gata ka mana, dan kila da kai shiru ba a fito an yi wannan bayanan a social media ba, da mu akwai action ɗin da kila ba mu sani ba. Amma wannan ya ba mu dama, wallahi duk jami'o'in Najeriya, alhamdulillah, jami'ar BUK Kano mun samu wannan kyakkyawan natija. Kuma VC, ko in ce Vice Chancellor na BUK ɗin, alhamdulillah, tun bayan wata ziyara da muka kai aka tattauna abubuwa, an shige maganan wai fitina a wannan, an ba ma 'yan ɗarikan Tijjaniya dama su ci gaba da gudanar da wazifansu da zikirin juma'ansu. Sannan kuma alhamdulillahi an samu abubuwa na ci gaba da dama. To kowace jami'a muna neman Wannan abun kuma za mu je mu nemi haƙƙi na 'yan uwa. Kuma ma ƙaddara ko ba 'yan Tijjaniya ba ko 'yan Shi'a, in suna da haƙƙin da za a nema musu, a matsayinmu na 'yan ƙasa masu son zaman lafiya, dole za mu yi magana mu ce a nema musu, a ba su haƙƙinsu. Yau ƙaddara cewa wannan masallatan Juma'a an ce da akwai wakilin Tijjaniya, akwai wakilin Ƙadiriya, akwai wakilin Izala, wakilin Shi'a ma da akwai. Kuma a kowane masallaci duk wanda zai yi activities ɗinsa na ibada zai zo yayi. Yaushe za a ce za a ba ma 'yan ɗariƙa masallaci dan suna zikirin Juma'a? Babu maganan warewa ko ba da wani abu. A taƙaice yana nuna cewa an hana, an ƙwace musu duk wani damammaki. Kuma idan ka je jami'o'in suke da yawa 'yan ɗariƙa, idan ka je kwaleji kwaleji suke da yawa, idan ka je ko ina suke da yawa. Yau idan da 'yan ɗariƙa fitinannu ne a addinin su, da a ƙasar nan ba za a zauna lafiya ba, saboda su suka fi kowa yawa. Amma kuma a kullum idan an zo su ake zalunta, kuma su suke yin haƙuri. Har ma ana ganin cewa a'a, rashin tsarin mu ne ko wani abu. Ba wai rashin tsari ba ne, ladabi ne da aka karantar da mu. Idan ka ja abu wani ya ja, ka ja wani ya ja, sake masa ka je ka nemi, ina neman yardan Allah kake, sake masa ka je ka nemi wani abu. To a gaskiya muna isarwa da babban murya, wannan alama ne na barazana ga zaman lafiya. Jawaban da za su shafi cewa an ba wa 'yan Tijjaniya filin gina masallaci magana ne da zai shafi zaman lafiya. Muna kira ga hukuma su saka ido akan wannan abu, hukuma su saka ido akan wannan abun, kada su bar wasu su zo su yi karan tsaye ma dokan gwamnati ko dokan makarantu, wanda su idan suna da dama a wannan ba za su bari a yi wannan abun ba. Kar a bar wasu su zo su yi wannan abubuwa. Sannan kuma alhamdulillah, shi vice chancellor muna mishi godiya, Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma muna masa kyakkyawan fata. Kuma duk abin da ya shafi haɗin kai da zaman lafiya da samun nutsuwa, insha Allah mu da a same mu 100% a cikin wannan abu. Kuma su Timsan muna musu albishir da cewa duk abin da ya shafe ku ya shafe mu a ko ina ne, kuma a duk yanda kuke. Kuma insha Allah wannan masallaci a wannan shekara da a assasa shi, kuma za a ci gaba da yin sauran abubuwa na ibadu a ciki. Daga ƙarshe, hukuma ta daɗa mai da hankali wajen kawar da duk abin da zai shafi rikici na addini ko na ƙabilanci ko na wani abin da ya shafi rikicin basasa. Ya kamata hukuma ta daɗa saka ido akan wannan fitintunin da suke damun ƙasar nan. Shi kaɗai ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne shi kaɗai. Yanzu an ce a Maiduguri, Maiduguri fa, Maiduguri fa, kai kana jin an ce maka Maiduguri, ka san Maiduguri su waye a Maiduguri. Amma su waɗanda suke maganan cewa wai da a raba kai idan an ba mutum san su, suka je suka ƙwace duk masallatai a Unimate, University Maiduguri, suka ƙwace masallatai, suka hana wazifa. Karfa karfa, mutum da gidansa, mutum da kayansa, a hana shi wazifan nan. Ba wani abu ba ne, zikirin Allah ne, istighfar ne, salatin annabi ne. In ba ka yi, tashi ka fita. Masu yin nan gaba ɗaya abin da za su ɗauka bai shige rabin awa ba zuwa awa ɗaya, sun gama wazifan su, sun tashi sun tafi. Kai kuma da ka zo ka yi duk abubuwan da kake so a masallaci, da ka yi wa'azinka a masallaci, da ka yi wannan a masallaci, za ka yi wannan a masallaci. Shi ɗan Tijjaniya ma, ɗan Tijjaniya da ɗan Shi'a da ɗan Ƙadiriya sun ma ɗebe tsammani akan MSS gaba ɗaya. In aka ce MSS, to kawai ƙungiyar Izala da wanda suke da awan Salafiya sun ƙwace wannan a dukkanin secondary school da jami'o'i da colleges, duka sun ƙwace wannan harkokin. Saboda haka wannan zaluncin ba zai ci gaba da tafiya a haka ba, wannan zaluncin ba zai ci gaba da tafiya a haka ba. Lokaci yayi da duk waɗanda suke da matsaloli a jami'o'insu na wannan kama karyan su turo mana da bayani kawai. Ku turo mana da bayani a ko ina ne a faɗin Najeriya. In kuna fama da wannan kama karyan hana wazifa a makarantan, to ɗayan biyu ne: ko a bar ku ku yi wazifa, ko kuma za a nema muku filin da za ku gina masallaci wanda za ku na yin wazifanku a gurin, kuna yin sallolinku a gurin. Kuma ina daɗa nanatawa, in ban da rashin kunya, rashin kunya, waye zai zo ya ce al'umman musulmi sun raba kansu a Najeriya? Wa ya fara raba masallaci? Wa ya fara kafirta ɗan uwansa musulmi? Wa ya fara ce kar a ci yankan musulmi? Masallatan wanda suke ƙarƙashin hukuma fa, masallatan fada, da a zo gefen su a gina masallaci. Kuma haka kuka yi, kuka bayan kun gina kun ware, kuka ci gaba da warewa a tsakaninku, a ce ga na Salafiya, a ce ga na Izalan Kaduna, a ce ga na Izalan kaza, a ce ga na Izalan kaza. Ɗaya ɗan Tijjaniya idan ya zo ya asasa masallaci ya zama abin tashin hankali da fitina. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku bar al'umman musulmi su zauna lafiya.
Ku bar ƙasar mu ta ci damuwa da matsalolin da take ciki, ta ji da waɗannan matsalolin da yake gabanta. Don haka mu tsakaninmu da Malam Mansur Isa Yalwa Dokta mutuntawa ne da zaman lafiya idan mun haɗu a gurare da ya shafi a wanda ake haɗuwa. Ni ina haɗuwa da malam a airport, muna gaisawa, mukan haɗu da shi a gurare hakan nan, tafiya dai in ya taso haka. Kuma daga cikin kyakkyawan shaidan da mutanenmu suke yi, suna ganin ba mai hayaniya bane, ba mai zage-zage bane, ba mai cin mutunci bane, ba mai tsananin ta'assubanci bane. To wannan kuma ya zama ta'assubanci har ga Allah. Wannan ya zama ta'assubanci. Ya kamata a bar mutane su zauna lafiya. Idan malam ya ajiye masa limanci, eh, na ajiye limanci, shikenan. Amma dangantawa da cewa dole sai an nemi izininka in za a ba ma 'yan Tijjaniya masallaci, ko sai an shawarce fili fa, filin masallaci, ba wai an ma gina masallaci ba, fili, fili, tsingalimin fili, in da a bayar sai an nemi izininka, wannan ba huruminka bane, ba huruminka bane. Kuma faɗan wannan nuni ne, yana ishara ne zuwa ga tsananin wato ta'assubanci na manhajiya da malam yake da shi. Wannan kuma bai yi kama da ana kyautata maka zato. Har ga Allah, mutane da yawa da suka ce sun ji mamakin wannan abin, ni ma na ji mamaki, ni ma na ji mamaki. Dan haka Allah ya zaunar da al'ummar musulmi lafiya. Allah ya haɗa kan al'umman Annabi Muhammad. Allah ya haɗa kan al'umman Annabi Muhammad. Allah Ubangiji ya haɗa kan duk wanda suke so sai sun kawo fitina, sai sun yaɗa fitina tsakanin al'umman manzon Allah. Allah Ubangiji, Allah Ubangiji ka ɗaiɗaita su. Wanda suke son al'umman musulmai su zauna lafiya, Allah Ubangiji ya taimake su. Da wannan muke daɗa miƙa godiya zuwa ga shi BC na ATBU, kuma muke kiran ƙungiyar Timsan su zauna lafiya, su zama masu bin doka, su zama masu bin umarnin shugabanni, su zamanto masu tsayawa akan abin da ya dace na koyarwan manzon Allah da koyarwan magabatanmu Maulana Shehu Ahmadu Tijani, Maulana Shehu Ibrahim Inyas da kuma sauran manya-manyan waliyan Allah wanda muke intisabi zuwa gare su. A wannan takaitaccen lokaci nake takaita jawabi na, kuma insha Allah duk ƴan uwa su kwantar da hankalinsu, babu zage-zage, babu ciye-ciyen mutunci, babu rigima, ba komai, ba wani rigima. Ina ya ajiye limanci, eh, ya ajiye limanci, to makaranta ta duba wanda za ta ba su su ci gaba da yi. Shi kuma abin da ya shafi daman da aka bayar ma wasu su gina masallacin su, su ma su je su gina masallacin su. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.